Goje da ya farka daga bacci ya yi saurin miƙewa yana furta, "Malam ɗin zaka kashe, mahaifin naka?" Ya yi shiru bai yi magana ba. Yana sake riƙe wuƙar a hannunsa da kyau. Duk jikinsa rawa yake, ga wani irin ciwo da kansa yake yi masa. Idan ya tuna abubuwan da aka aikata masa, sai ya ji zuciyarsa ta bushe ta kuma ƙwaƙushewa, ƙeƙashewa. Ya saka ƙafa ya bangaje Mangal da ke tsaye zai shige. Goje ya yi saurin shan gabansa yana ɗaure fuska sosai ya ce, "Saboda kana jin kanka a sama ta bakwai kake jin komai za ka iya yi? Me yasa ba za ka yarda Sarki Sammai ke yin komai ba? Mu fa ba haihuwar ta zubar ba ne. Ko yaya ne mun san abin da ya dace. Kashe mahaifinka ba shi ne mafita ba, Mai Dawa." Ya ɗaga jajayen idanunsa kamar zai ci babu yadda ƙwaƙwalwarsa ke faɗa masa ba daidai ba, haka komai na duniyar yake yi masa babu daɗi. Maƙoshinsa na yi masa zafi da raɗaɗi. Wani abu ya tsaya masa, da ƙyar ya iya buɗe bakinsa ya ce, "Ya zan yi?" Kai tsaye Goje ya ce, "Haƙuri, ka bi komai a sannu, Mai Dawa, ita gaggawa aikin 'yan annaru ce. Kashe malam a yanzu ba zai rage maka kashi 10 na cikin 100 na damuwarka da kake ciki ba. Iya wuya iyaye ne su." Ba iyayena ba ne. Ka bari ko ɓalli-ɓalli na yi masa. Ganin da gaske shirin tafiya yake yi, ya ce, "Idan ka ga ka bar wajen nan, sai dai ni za ka fara kashewa." Ya ƙuri da idanu yana kallon Goje, har wani hayaƙi yake fita ta cikin bakinsa. Ya wani ciza gefen baki yana karkatar da kai gefe. Kamar wasa Goje ya ga Mo ya nufe shi da wuƙa. Shi ma ya ƙi matsawa, yana ganin kamar wasa ne, yana ƙoƙarin kaiwa Goje sara. Suka ga mutane kamar daga sama su ma sun zagaye su. Mo ya ƙi motsawa, sai Goje da ya yi baya ya cake yana zazzaro idanu tare da ɗaga gora sama. Kallon farko Mai Dawa ya gane cinnaku ne 'yan sanda, sai ya ɗauke kai. Shi Goje bai faɗaɗa labarin ba saboda shigar fararen kaya suka yi. "Injiniya Ali Wali ya aiko mu wajen ku mu kawo muku kaya." Sai a lokacin Mangal ya ƙaraso yana tale ƙafa ya ce, "Kaya sun sauka da zafin su kenan, yallaɓai. Amma eh, kun razana mu, shigowa ba notice, sai mu ɗauka dire aka yi mana." 'Yan sanda ya yi murmushi kawai ya ce, "Kuna da kamar Ali Wali za ku ji tsoro? Ku ne matasan da yake ji da ku a yanzun nan, musamman wannan da na ga ko kallo ba mu ishe shi ba." Goje ya juya ya kalli Mai Dawa da yake kallon wani shashi daban, alamar baya ma jin me suke cewa. "Mai Dawa, Sarki Mai Jeji wajenka aka aiko mu, domin aikin ba na yara ba ne." "Faɗi," Mo ya ce yana ba da faɗi ba tare da ya kalli ɗan sandan ba. Abu ya fito da shi a jaka ya miƙa wa Mangal, ya amsa ya ce, "Ka adana, kada a je a yi ta sha ana ɓarna. Injiniya Ali Wali ya ce ba su da kirki, dole tafiyar sai da ku. A ranar za ku cake ku ba wa samaniya hazo ta yi hadari." Mangal ya buɗe ya ce, "Dar hakan ya yi mana sai Injiniya Ali Wali, ko ana so ko ba a so. Ya zama dole don uwatar." Police ɗin ya juya kan Mai Dawa a hankali cikin magana mai muƙami ya ce, "Ka taɓa jin mai suna Scorpio?" "Wa?" Goje ya ce da sauri yana kallon Mai Dawa da sai a lokacin ya juyo ya kalli Jafar, shi ma Jafar yake kallo shi da kyau ya ce, "Akwai matsala ne babba. Scorpio yana yi wa Injiniya Ali Wali barazana, yana da babbar hujjar da zai iya kawo masa matsala a mulkinsa. Kuma babu shakka ko waye Scorpio akwai alamar ya shirya fito na fito da Injiniya Ali Wali. To muna jami'ai ba za mu bari ba, tunda a cikin shugabanninmu da 'yan dabarunmu muke samun namu rabon. Injiniya Ali Wali yana buƙatar ka taya shi gano waye wannan Scorpio da sunan shi kawai ake ji ba kamanni." "Kamar ya kenan?" Mai Dawa ya tambaya a taƙaice, yana jin ƙirjinsa na buɗewa, saƙo ya fara isa kenan a fili kuma ya sha kunu sosai. Jafar ya dafa kafaɗar Mai Dawa ya ce, "Kamar kai yanzu kowa ya san sunanka Mutallab inkiya Mai Dawa, saɓanin shi da sunan Scorpio kawai muka sani. Babu wanda Injiniya Ali Wali ya yarda da shi sama da jami'an DSS. Ka baza jama'arka su taya ka binciko asalin waye Scorpio, akwai kyauta mai yawa idan hakan ya tabbata, kuma ya ce ka faɗi ko mene kake so zai baka." Wani irin kallo Mo ya dinga yi wa Jafar.
Na kan ka ga biri, biri ya ganka, kifi na ganin ka mai jar koma. Sai kuma ya ɗaga kai sama yana kallo sama cikin kumburarriyar murya ya ce, "Bayan DSS da shi ubangidan naku, waye kaji yana neman Scorpio?" Jafar ya ce, "Me yasa kake tambaya?" "To ku je ku yi aikin da kanku," ya faɗa yana juyawa. Cikin sauri Jafar ya riƙo shi ya ce, "Ka dinga sassauta zuciyarka da fushi. Bayan DSS akwai jami'ai mafi hatsari da suke neman shi idanu rufe, FID, Federal Investigation Department. Ba su da imani wannan mutanen, jami'ai ne da ba za ka taɓa tunanin ta ina za su cin maka ba. Suna iya zuwa a siffar mahaukata ma ko mai neman taimako, su kakkarya mutum, su kwashe shi, su kashe shi ko haukata shi, ba wani abu ba ne a wajensu. Suka kasa kama Scorpio?" Jafar ya watsa hannu ya ce, "Sannu sannu, da zarar sun gano kamanninsu babu mamaki su ɓallo ta wata hanyar. Kafin hakan ta fara, ku riga su kai hari. Mun gama magana da kai, Mai Jeji." Ya yi sauri bai ƙara cewa komai ba. "Ka yi shiru ka ba da sha ɗayanka, za mu jawwalo ka idan akwai sagi," cewar Goje. Jafar ya girgiza kai. "Ka bar shi ya yi magana." Mo ya sake kama fuska babu wasa kuma ya ƙi cewa komai, sai ma fito da ya fara yi yana kallon bindigar da ke hannun ɗaya ɗan sandan. Bisa dole suka juya suka tafi ba tare da ya tanka su ba. Daman Goje ya san ba maganar zai yi ba. Goje ya juya ya kalli Mangal da yake zuƙar wiwi, a hankali ya ce, "Ka raina musu hankali. Waye Mai Dawa, waye Scorpio?" "Ni ne Mutallab Scorpio," Mai Dawa ya ce yana zare idanu waje manya gwanin tsoro da razani, har sai da Goje ya ja da baya don bai taɓa ganin halittar idanu kamar ta Mo ba. Ƙwayar ta juya kamar ba ta mutane ba, kuma sai ƙara ware manyan idanun yake yi. "Akwai matsala Mo, idan suka gano cewa kai ne Scorpio, za su yi maka illa. Gwara ka ɓace kawai daga yankin kafin komai ya sarara. Gawata za su iya gani su haƙura da nemana," ya furta da iska daga cikin bakinsa. Kansa ya yi masa nauyi. "Goje, an yi sake tun da aka bari na je State CID. Ban san komai ba, amma a fitar da ni. Zan iya haƙura da komai banda abin da yake damuna a zuciya. Ni da kai na zan bayyana cewa ni ne Mutallab Tab Scorpio da zarar na cika muradina na abin da na yi niyya. Mai Dawa, sai godiya. Ina tunanin ka haƙura ka bar wa Allah komai, duk za mu bazama mu je gare shi ya yi mana hisabi." Mo ya taune harshe yana haɗe leɓe tare da sake harshe ya kashe wuƙar saka harshe ya kashe wuƙar da ke hannunsa. "Zafi nake ji a zuciyata, zan yi ɓarna, zan sha jini kamar wani maye. Shi Ali Wali ɗin me ka yi masa ne?" Mai Dawa ya ja idanunsa ya lumshe, ko yaya idan ya yi shiru sautin kuka biyu yake ji a kunnen shi tare da jiyo ƙarar wuƙar da ke cinye jikin nata. Ƙarar wutar da ke cinye jikin nata, hakan ya saka baya iya runtsawa idan ba wani abu ya afa ba. Haukata shi ake son yi. "Na yarda da kai Goje, ka ci amana ta, askira zan saka maka a maƙoshi. Ni ɗan halak ne. Yanzu ya batun manaja ɗin? Ka san ta ne? Na ji baka bashi amsa ba." Yayi shiru ya sake shi yayi shiru ya saka shi jin shiru ya saka shi sake cewa, "Ko dai ka san manaja ɗin kamfanin? Kar ka damu." Fiya na zaune a saman gadonta tunda ta dawo take kwance, tunani ne fal a cikin zuciyarta, ga wani irin tsoro da bata taɓa jin irin shi ba. A karo na farko tana jin tana son sanin komai da komai na kamfanin FS World Investment Company da duk mutanen da suke saka hannun jari a cikinta. Da ta rufe idanunta, yatsun hannun take gani da aka yanka aka zuba cikin leda. Sosai ta ga rubutu jikin ledar, amma ta manta bata duba ba. Ta juya a hankali tana kallon wayarta Kamar mai tunanin wani abu kuma sai ta ɗauki wayar, tana dannawa lambarsa ta kira, aka danna line busy. Har za ta ajiye wayar sai ta ji an kira. Zubawa wa sunan idanu ta yi kafin ta ce, "Ashraf." Kiran ta ɗaga ta kara a kunne, sai ta shiru. Cikin wayar ya sauke numfashi da ƙyar, muryarsa a hankali, "Na ji tsoro, Fiya." Ta ɗan tura bakinta gaba kamar yana kallonta, murya mai daɗi ta ce, "He said he was scared." Ya ƙara fidda numfashi kamar tana gabansa. "Mama, kina wahalar da ni da kika zaɓi aikin nan. Na kusa mutuwa, na ji ba zan iya barin ki ba. Kuma ke ce wacce nake so, Fiyan nan tawa." "Ba na ce ka daina ce mini mama ba? Why not Fiya kawai?" Kamar mai raɗa a hankali Ashraf ya ce, "I am sorry, bestie dum, bestie me dum." Haka ta ji kanta ya yi masifar sarawa. Da sauri ta dafe kan nata, tana jin kamar wani abu na janta. A gigice cikin faɗa ta ce, "Kar ka sake kirana da wannan suna." Ta cikin wayar ya ce, "Ba zan sake ba, amma lafiyar ki yanzu kike min magana cikin soyayya? Fiya, me yasa sometimes kike abu kamar ba ke ba? Are you okay?" "Kaina ne yake ciwo." Tana cewa haka ta kashe kiran, ta cillar da wayar nata zuwa gefe guda. Da sauri ta miƙe babu ko hula a kanta, ganin bata ko ganin gabanta. Bata ko ganin gabanta, duhu ne a cikin idanunta. Haka ta dinga sauka akan matattakalar benen, karo ta yi da mutum. Cikin sauri ta kama hannunsa tana ɗorawa kanta. "Yaya je, kaina zai cire. Wani abu nake ji, ciwo yake min kamar ana jana." Gaba ɗaya ta rikice, ta ƙanƙame shi har zufa ke tsatstsafo mata. Kama hannun ta yayi ya ja ta saman kujera. Ta ƙi sakin shi, yana zaune a hankali tare da zaunar da ita. Yayi saurin ɗora kanta a cinyarsa, ya riƙe mata kan yana murza goshin nata. Very careful kar ta ji zafi. Sun jima kana ta shige sauke ajiyar zuciya, numfashinta na sauka. Ya ɗan leƙa fuskarta ya ga bacci take, ya saka hannu ya jawo fuskarsa yana zuba mata Ya saka hannu ya juyo da fuskarsa yana zuba mata idanu. Ya riƙe hannunta, har lokacin bai ce komai ba. Aliyu da sauri ya saki hannun nata yana zame ta ya miƙe tsaye. Ummi ta kalli Fiya, ta kalle shi ta ce, "Ita kuma lafiya take bacci a nan? Yaushe ta shigo gidan? Ai lokacin tashi bai ba." Kaftin da ya yi shiru ya juya ta kalle shi sosai ta ce, "Lafiya take? Ban sani ba. To ya na ga kana haɗe rai? Duka za ka kawo min me kai mini me kai komai naka babu walwala? Aliyu, ka dubi girman Allah ka dinga murmushi. Shi fa yin murmushi sunna ne ta ma'aiki." Shafa kanshi yayi yana zuba hannu a aljihu, cikin gaskiyarsa ya ce, "Ban iya ba wallahi Ummi, ki koya min shi murmushin." "Allah ya rufe asiri. To wannan matarka ta shiga uku." Yana dai tsaye bai ce komai ba. Mama, Ummi, mama tashi, yammaci zaki yi kunci ko ciwon kai idan kika yi bacci. Ta buɗe fararen idanunta suka haɗa idanu da shi. Sha kunu sosai tana tura baki. Ya zabga mata uwar harara. Ta yi baya za ta koma baccin. "Ke!" Ya kira sunanta, ta buɗe idanu. "Tashi kafin na yi ɓalle da wannan silar ƙafafuwan." Miƙewa tsaye ta yi ta murguɗa masa baki, bata ce komai ba. Shi kuma ya yi kamar zai juya, ya damƙo hannunta ta ƙwalla ihu. Daidai nan Daddy ya shigo falon, cikin sauri ya sake ta. "Da kyau soja, gwara ka nuna min ƙarfinka akan ɗiyata. Yanzu zaka tattara ka koma inda ka fito." Kaftin ya juya ya bar falon. Gaba ɗaya yarinyar haushi take bashi har zuciyarsa. Daddy ya kalli Fiya ya ce, "Mama, yaushe zaki girma? Ina ganin wautar wanda ya ɗauki muƙamin manaja ya baki wallahi." "Daddy, ku ne kuke raina ni wallahi. Na girma, I'm matured enough." Ya girgiza kai kawai, kasancewar TV na kunne aka fara karato takaitaccen labari. Sunan Scorpio aka fara ambata matsayin wanda jami'an tsaro na hukumar Federal Investigation Department suke nema idanu rufe.
Da ke TV a hankali ta juya ta kalli mai karanto labaran, matashin ɗan jarida da ke aiki a gidan TV na Voice of America. Juyawa ta yi ta ce, "Daddy, dan Allah bani aron wayarka." Ki yi me da ita? Wayata zan kira, ina son fita ne wajen Kinal. Ya miƙa mata wayar, ta ɗan yi jim tana ɗaga hannunta tare da copy na wasu numbers, sai kuma ta miƙa masa bayan ta yi deleting ta yi murmushi. La la la, na tuna inda na sata. Ta kalli TV, ya kalle ta, ya kuma kalli wayarsa, ya dai amsa a ransa yana mai jin tsoro da mamakin kaifin tunanin Mama. Ummi kuma ta ce, ai ta neman tunanin Mama, ai ta neman mutum kamar kiyashi kuma ya rasa sunan da zai saka wa kanshi sai kunama. Daddy bai yi magana ba. Ummi da abin ke ta cinta ta kalli Fiya da ke shirin haurawa sama ta ce, Mama ta shin me yayi ne? Ummi, ni ina zan sani, idan kika ɗauke yadda ake juya biyar ta zama 10 ba abin da Fiya ta sani. Tana cewa haka ta haura cikin sauri tana nanata lambarsa da ke kanta. Cikin sauri ta yi wanka ta shirya cikin abaya, ta yi rolling tare da fesa turare. Sauri sauri take a haka ta sako hannunta riƙe da waya, ko jaka bata ɗauka ba. Daddy ya dube ta ya kalli lokaci. Wai zuwa wajen Kinal baya tashi sai yamma? Ita Kinal ɗin nan ta dinga zuwa mana zai fi. Daddy, ba jimawa zan yi ba. Na jima ban je ba mun gaisa. Mama, bani da natsuwa haka kawai idan kika fita. Gari ya hargitse. Ba ni lambar Kinal ɗin na kira ta. Kafin ta yi magana je ya yi saurin ƙwace wayar Fiya ya ce, bari na kira maka ita Daddy. Babu sunan Kinal a jerin wanda ta yi waya da su yau. Cikin sauri ta amsa ta ce, lambar Kinal a kashe. Yayi je, wai ni yarinya ce? Na san yadda zan kare kaina. Nobody can come and hit me. Ta kalli Daddy da su Ummi ta juya ta kalli Je ta ce, to tsoron na mene? Ni Safiya A Marafa. Allah ya tsare mana, Allah ya tsare mama. Jeke amsa wa ta yi da amin ta raɗa wa Je kunne. Je akwai gulma yau, bari na je na dawo. Tana fita harabar gidan mota ta shiga ta yi mata key, cikin natsuwa take driving har ta fita. Ganin ta hau kan titi ta dubi bayan motarta da cikin glass. Wata ajiyar zuciya mai nauyi ta rufe idanunta ta buɗe, sai kuma ta ɗauki hanyar ta nufi wani titin daban. Zuciyarta addu'a take yi sosai. Injiniya Ali Wali na zaune a falo cikin wani gidansa da yake ganawa da 'yan siyasa masu mara masa baya kujerar shi. Ya dubi CPS, Chief Superintendent of Police, ya ce, ina son ku ɗauke idanunku a kan yarana, ko me kuke buƙata zan ba ku, idan ɓarna suka yi zan ji da komai. CPS ya ce, Hon, yaushe za mu ci gaba da zuba idanu 'yan dabarka suna yin yadda suka ga dama a garin nan, musamman a unguwar Brigade? Gashi lamarin na shirin haddasa faɗa tsakanin 'yan cikin gari da su 'yan Brigade. Mu jami'ai ne, mun san gaskiya muke take ta, ku ci gaba da takewar su. Wannan yaran suna da wa'adi, da na samu na ci zaɓe ko inuwata babu mai gani a cikinsu. Don haka ku rufe idanunku a toshe kunnuwa, zuwa gaba har matsayi zan saka a ƙara maka mu 'yan dabaru. CPS ya jinjina kai. Injiniya Ali Wali ya ɗauko kuɗi mai yawa ya miƙa masa yana cewa, idan kun kama masu dilar ƙwayoyi da kayan maye, na san ana miƙa su hannun NDLEA ko? Ka tabbatar ƙwayoyin na zuwa wajen Jafar, shi kuma zai ba wa yarana. Kar ka sake sunana ya fito, dama ai 'ya'yan asara ne, ko an kama su ba za su taɓa furta ni suke yi wa aiki ba. Lastly, magana akan Scorpio ɗin nan yana neman bani ciwon kai, bana son ya zama damuwata. Idan FID suka riga ku kama shi akwai matsala. Kar ka damu Hon, mun zuba yaranmu ta ko'ina. Injiniya Ali Wali ya ce, lallai Scorpio ya zo hannu kafin zaɓe. Injiniya Ali Wali ya ce, lallai Scorpio ya zo hannu kafin zaɓe. Cikin sauri Fiya ta fito daga cikin motarta tana shiga.
Wajen da ta zo a reception ta tsaya na wasu mintuna tana zaune, ta fito tana murmushi ta ce, "Ikon Allah, kamar tare kuke." Fiye ta buɗe idanunta sosai ta cewa, "Kaftin yayanki?" Gabanta ya faɗi, ta kasa cewa komai. Kinal ta zauna ta ce, "Wallahi zuwan shi biyu fa, ni ma dai na yi mamaki, amma ya ce aiki yake duba, shine ya leƙo mu gaisa. Har ma na tambaye shi ke, sai bai ban amsa ba. Amarya, ya kike, ya sabgogi?" Good, yanzu lokacin ku ne Kinal, siyasa ta matso, ana ta fama da habaice habaice. Kamar ya habaici? Fiye ta cire glass ɗin idanunta ta ce, "Babu abin da mawaƙa suka iya yi sai habaici. Wallahi ku zagi wanda kuke so kuma ku yabi wanda kuka ga dama." Kinal ta yi murmushi ta ce, "A'a, ni ba ruwana, idan an kira ni dai waƙa nake yi, amma ni ta soyayya nake yi tunda a nan na fi kauri. Ina nan ina shirya miki ke dai miki ke da Ashraf." Fiye ta sauke numfashi ta ce, "Ina cikin matsala Kinal, ban so faɗa wa kowa ba wallahi." Subhanallahi, matsala wacce kuma, a kamfani ko a gida ko wani wajen? Ke ma kin san a gida ba wanda zai min komai sai mai baƙin halin nan. Tunda ya dawo ya uzura mini, ko falo bana fitowa, mutum sai baƙar zuciya, ɗan wahala kawai, aikin kawai. Kinal dai ta zuba mata idanu kafin ta ce, "Mene damuwar?" Kwana 2 da suka shige ana bibiya ta kullum idan na fita, har ta nan wajen da na zo sai da aka biyo ni. Damuwa ta ni ba damuwa ta kaina, ina tsoron su Daddy su sani. Kin san abu idan ya same ni tashin hankali suke shiga. Kinal, ban san su waye ba, me kuma suke buƙata, saboda bani da issues akan kowa wallahi. Na ji kawai ina son sanin wanda ke following nawa duk inda na je, gwara mu yi fito na fito da shi. Da na ce ko na yi hayar 'yan daba ni ma suna take min baya. Kinal ta buɗe idanunta sosai ta ce, "Daman na fara zargin kina da taɓin hankali Fiya. Ke yanzu ina kika san inda 'yan daba suke bare ki je? Ba kya tsoro ko shakka? Ai matsalar ki police ne a wannan. Ina ganin gaya wa kaftin kawai." Tsaki Fiya ta yi tana miƙewa tsaye. "Gwara duk abin da zai same ni ya saman da dai na faɗa wa kaftin. Ni ina da abin yi. 'Yan daba za ki yi haya yanzu kenan?" Eh, sai kuma ta koma ta zauna cikin natsuwa ta kalli Kinal ta ce, "Akwai abubuwa da bana ganewa kwana biyu kamfaninmu, ina son bincike. Duk abin da na samu ba daidai ba wallahi sai na kai wa hukuma. Kinal, yatsun hannun mutum na gani a cikin kamfani fa." Kinal ta zara idanu waje ta ce, "A'a, ki fara samun mai kamfanin ku yi magana da shi tunda ke ce manaja." Sai yanzu na fara tunanin I wonder aka bani manaja a kamfanin bayan akwai maza da yawa sosai da na yi tunanin ko experience ɗina ne yanzu kawai na ji ina zargi. Zargin me? Ta ɗaga kafaɗa ta ce, "I don't know, na fara bincike, dole zan gano gaskiya." Kinal ta ce, "To ki bi a hankali. Please Fiya, we care about you. Ni ma za ni anniversary na makarantar mu FGC da na shigo kamfani gobe. Har waƙa na yi mana, yanzu haka wani injiniya Ali Wali na yi wa waƙa da aka saka ni." Shiru Fiya ta yi tana nanata sunan FGC a ranta. Na ji kamar na san makarantar nan fa. Ke da ba ita kika yi ba ina za ki sani? Ni a can na yi secondary school kin ga. Haka ne, bari na je. To ki kula please, kar ki saka kanki cikin matsala. Don Allah Fiya. Murmushi kawai Fiya ta yi tana ficewa daga cikin studio ɗin. Kamar an jefo shi, kamar an cillo shi haka ya ga mai dawa ya faɗo masa cikin ofis ɗin nasa da yake tare da manyan mutane sosai. Tun kafin ya yi magana ya ce, "Kowa zai iya tafiya." Duk suka fice. Ya ɗaga kai ya kalli mai dawa ya ce, "Ka daina zuwa inda nake, ni zan dinga neman ka. Ka yi ƙarya." Ni nake maka ƙarya mai dawa? Ya wani haɗe fuska ta fuskarsa ɗauke da sabon yanka da aka yi masa jiya, har yanzu ba a gyara ba. Kai ai ba Malam Abdullahi ba ne da ba zan ce kana ƙarya ba. Injiniya Alwali ya jinjina kai ya ce, "Me ya kawo ka yanzu har cikin ofis nawa? Ka saka ni aiki har biyu. Ka saka ni aiki har biyu, da kamo maka ɗawar can da neman Scorpio." Ya sha gidar da Fagi gefe yana fito wanda ya cika ofis ɗin sosai. Na je gidan Asawanta jiya. Kana nufin gidan Abdu Marafa? Ali Wali ya ce yana miƙewa tsaye cike da tsoro. Mai Dawa ya ɗaga ƙafa ya ɗora a saman tebur ɗin gaban Ali Wali. Sharaɗin kawo maka ita barewar shine mallaka mini kamfanin FS World Investment Company. Aikin Scorpio kuma ka saka cinnakunka cire hannunsu daga sabgar, ka bar mini ni zan nemo maka shi, bana haɗa aiki da wasu. Ali Wali ya ce, mene haɗinka da kamfanin nan? Kar ka saka ni rigimar da tafi ƙarfina. Da ka san ma'anar abin da FS World Investment Company yake nufi, ba za ka haɗa kanka da shi ba. Wannan kamfanin ciwon idanu ne. Mai Dawa ya ce, ni Mutallab Tahab ɗan babana Abdullahi mai inkiya Mai Dawa, bana harin abu na haƙura. Wannan kamfanin shine burina. Ali Wali ya goge zufa ya ce, baka san kamfanin ba, shi yasa baki yake maka wahalar faɗi. Ni Ali Wali sabgar siyasa na sani na saka gaba. Ka bar ni a haka, ba za ka saka ni a masifa ba. Waye mai kamfanin? Sanin hakan daidai yake da tonuwar asirin manyan mutane da dama. Ka bar komai yadda ka sani. Jinjina kai Mai Dawa yayi ya ce, zan maka jahilci ne. Ka riƙe amana, ka bi sharuɗan da na ce zan maka komai. Ni ɗan daba ne, kai mai neman iko da muƙami ne. Ni na sare na kashe mu bauta maka shine. Batun kamfani zan yi bincike da kaina. Kar ka za mu hutu don wallahi sai na yi maka daƙiƙanci. Insha Allah daga nan har bayan zan yi maka komai. Dar zan doka yanzu, sai godiya. Yana fita Injiniya Ali Wali ya ɗauki waya ya cire ya kira CPS ya ce, waye Mutallab, yaron da ya fito daga wajen State CID kwanan nan bayan ya yi shekaru 3 a wajen su? Ta cikin wayar CPS ya ce, sunan shi dai Mutallab, ya kashe matarsa aka kama shi, daga baya kotu ta sake shi a zama na ƙarshe, ba wanda ya san dalili. Ali Wali ya kashe wayar yana sauke numfashi. A fili ya ce, waye Mutallab? To masu sauraro, mu haɗu da ku a episode na gaba.
Kar ku manta da danna mu subscribe.